Ina fito wannan naga cewa sun kai ma hari Turkiya. Ka duba ita ma Turkiya sun jefa mata makamin abin da missile.
Game da yaƙin da ake ci gaba da fafatawa a Gabas ta Tsakiya tsakanin ƙasar Amurka, Isra'ila har ma da Iran, malaman addini daga nan gida Najeriya na ci gaba da tsokaci akan wannan lamari, inda a cikin wannan bidiyo za ku ji tsokaci na musamman daga bakin Professor Sani Umar Rijiyar Lemu, inda na shi ɓangare jawabai kamar haka.
Kuma wannan shine aikin su a kowane lokaci. Shi yasa suke samun haɗin kai daga waɗanda suke maƙiya addinin Musulunci na waje. Su waɗannan suna ciki, su kuma na waje. To na wajen suna samun haɗin kai ƙwarai da gaske daga na ciki ɗin. Bahaushe yana cewa sai bango ya tsage ƙadangare ke samun wurin shiga. Galibi idan al'ummar musulmi tana dunkule, tana da ƙarfinta guri guda, tana kuma kan tsarin Allah, to zai wahala wani ya zo ya iya cin nasara a kanta. Mun gani yadda musulmi suka fara masu rauni a Maka, a cikin ƙanƙanin lokaci sai gashi izza ta same su, sai gashi gaba ɗaya Jaziratul Arab duk sun koma ƙarƙashin abin nan gudanarwar musulmi bisa jagorancin Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa da suka biyo baya a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Me ya ba su wannan? Shine imanin da suka riƙe da tsayawa akan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo musu da shi. To an ana son a ga an raba su da wannan, to shine a zo a raba su da shi musulunci, a shigo musu da wasu wanda za su kawo musu wasu abubuwa sababbi, su raba su da asalin musulunci. To da zarar suka rarrabu, to shikenan rauni za su yi. Wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhabu rihukum. Da zarar kuka shiga rigingimu a tsakaninku, to shikenan za ku yi rauni. Kwarjinin da kuke da shi kuma yadda ake tsoron ku sai ya tafi, sai a daina tsoron ku. Saboda haka al'ummar musulmi ba su yi rauni ba sai da suka saki musulunci, suka koma kowa ya kama wani abu daban ya riƙe. Musulunci ya koma kawai al'ada ce a gunsa, ba addini ba. Baya jinsa cewa addini ne da yake ganin cewa wani abu yake yi da Allah subhanahu wataala ya ce yayi, kuma abin da ya zo duniya kenan saboda shi. Ya daina jin wannan. Saboda haka ya ɗauke shi al'ada ce, kamar yadda yake sa rigarsa, hularsa, takalminsa, da irin yadda yake na yanayin gina gidansa da ake a garinsu haka yake, shi kenan haka ya ɗauki addinin. To sai aka samu sauƙi wajen a ruguza su. Za abin da yake faruwa ai duka abu ne wanda ya ɗauko wato ya biyo tsawon tarihi, abin da yanzu muke gani na rauni da musulmi suke ciki. Lokacin da aka karya daular Farisawa, musulmi suna murna. Sayyidina Umar yake ce musu, Allah ya ɗaukaka ku da musulunci ne, duk sanda kuka nemi ɗaukaka a ƙarƙashin wani abu ba musulunci ba, Allah zai kaskanta ku. Haka Sayyidina Umar ya gaya wa sahabbai a lokacin suna murna sun karya daular Farisanci, Farisa. Can kamar yanzu ne a ce an karya Amerikawa, daular Amerika. Saboda haka suna murna abinda ba su taɓa yin mafarkinsa ba. To shi ne yake jan gargaɗinsu, ke ce Allah subhanahu wa ta'ala, Allah a'azzana bil Islam fa mahma ibtaghayna al-izzata fi ghayrihi adallana Allah. Da musulunci Allah ya ɗaukaka mu, cewa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Da wannan imani Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu nasara. In tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. To in muka ce za mu tafi neman izza a gurin wani, ayabtaguna indahum al-izza fa inal izzata lillahi jami'a. Za mu gurin wani, za mu je mu nemi ɗaukaka da girma, to shikenan sai kuma Allah ya kaskantar da mu. Da kuma za a yi nasara a kan mu ba sai an biyo da ta cikin ƴan cikin gida, sai an yi amfani da su, sai an samu waɗanda za su ba da kai gori ya hau. To a lokacin ne na waje su kuma za su samu ƙofa, na waje za su samu ƙofa. Daga zarar kuma suka shigo, to shikenan za su yi rugurugu da ku, ba wanda za su ƙyale, babu wanda za su ƙyale. Yanzu abin da yake faruwa, na san duk ƴan uwa ana bibiya, ana jin irin wannan yaƙi da yake ta faruwa. Da fatan Ubangiji subhanahu wataala ya kawo mana ƙarshen sa cikin nasara da izza ta musulmi. Yanzu abin da yake faruwa tun daga lokacin da yaƙin ya fara zuwa yanzu, alamar cewa su Isra'ila, wato Yahudawa da masu goya musu baya, suna samun wata nasara. Ba wai nasarar sun kashe wani sun kashe wani ba, ba wannan ita ce nasarar da mu muke ganin suna samu ba. Nasarar inda suke so su hargitsa Gabas ta Tsakiya gaba ɗaya.
Hargitsa Gabas Tsakiya shine waɗannan mutanen ƙasar Iran da da suka yi amfani da su a baya wajen rusa sauran ƙasashen musulmi, kamar yadda muka faɗa a wancan bayanin. Suka yi amfani sun ninka wanda ta harba Isra'ila. Larabawan nan tun lokacin da abin ya taso su suke ta kai kawo kan cewa kada, kada, kada a yi yaƙin nan, ba sa son shi. Kamar yadda nace, yaƙin nan su za su fara cutuwa kafin ma wani. Kafin wani a duniya ya cutu, su za su cutu, su suke makotaka da wannan ƙasar. Ƙasa ce kuma babba ba ƙarama ba. Saboda haka ba abin da ba su yi ba. Ministan harkokin ƙasar Saudiya fitowa ya ce ba za mu taɓa yarda a yi amfani da sararin samaniyar ba a kai wa Iran hari. Abin da ya faɗa kenan. Kuma ba wata ƙasa daga cikin wannan ƙasashen da aka yi amfani da ƙasar wajen kai hari. Babu. Kaga ba dalilin kuma da zai sa ita ci gaba da kai musu hare-hare. Ina fito wannan na ga cewa sun kai ma hari Turkiya. Ka duba ita ma Turkiya sun jefa mata makamin abin da missile. Turkiya nan tana ɗaya daga cikin manyan ƙasashen musulmi da muke ganin cewa duk irin yadda dai suke da wasu abubuwan su, muna ganin cewa har zuwa yanzu suna da amfani sosai, don suna daga cikin ƙasashen da suke da ƙarfi sosai. Ƙarfinta ya fi na Iran. Ƙarfin Turkiya ba za ka haɗa shi da Iran ba. Kuma suna nuna tausayawa game da abin da yake faruwa. To su ma yau an jefa musu, su ma Iran ɗin ta jefa musu missile. Me yake faruwa? Yanzu abin da yake faruwa, na san duk ‘yan uwa ana bibiya, ana jin irin wannan yaƙi da yake ta faruwa. Na fatan Ubangiji Subhanahu wataala ya kawo mana ƙarshen sa cikin nasara da izza ta musulmi. Yanzu abin da yake faruwa tun daga lokacin da yaƙin ya fara zuwa yanzu, alamar cewa su Isra'ila, wato Yahudawa da masu goya musu baya, suna samun wata nasara. Ba wai nasarar sun kashe wani, sun kashe wani ba, ba wannan ita ce nasarar da mu muke ganin suna samu ba. Nasarar da suke so su hargitsa Gabas ta Tsakiya gaba ɗaya. Hargitsa Gabas Tsakiya shine waɗannan mutanen ƙasar Iran da da suka yi amfani da su a baya wajen rusa sauran ƙasashen musulmi, kamar yadda muka faɗa a wancan bayanin. Suka yi amfani da wannan ƙasar wajen su rusa Iraki, su rusa Afghanistan, su rusa ina ne, su rusa ina ne. Yanzu kuma suke ganin aikin nasu ya kamata ya canza salo. To yanzu kaga tun da aka fara, makaman da Iran take harbawa ƙasashen musulmi, ƙasashen Larabawa, kusan makaman sun ninka wanda ta harba Isra'ila. Larabawan nan tun lokacin da abin ya taso su suke ta kai kawo kan cewa kada, kada, kada a yi yaƙin nan, ba sa son shi. Kamar yadda nace, yaƙin nan su za su fara cutuwa kafin ma wani. Kafin wani a duniya ya cutu, su za su cutu, su suke makotaka da wannan ƙasar. Ƙasa ce kuma babba ba ƙarama ba. Saboda haka ba abin da ba su yi ba. Ministan harkokin ƙasar Saudiya fitowa ya ce ba za mu taɓa yarda a yi amfani da sararin samaniyar ba a kai wa Iran hari. Abin da ya faɗa kenan. Kuma ba wata ƙasa daga cikin wannan ƙasashen da aka yi amfani da ƙasar wajen kai hari. Babu. Kaga ba dalilin kuma da zai sa ita ci gaba da kai musu hare-hare. Yanzu ina fito wannan na ga cewa sun kai ma hari Turkiya. Ka duba ita ma Turkiya sun jefa mata makamin abin da missile. Turkiya nan tana ɗaya daga cikin manyan ƙasashen musulmi da muke ganin cewa duk irin yadda dai suke da wasu abubuwan su, muna ganin cewa har zuwa yanzu suna da amfani sosai, don suna daga cikin ƙasashen da suke da ƙarfi sosai. Ƙarfinta ya fi na Iran. Ƙarfin Turkiya ba za ka haɗa shi da Iran ba. Kuma suna nuna tausayawa game da abin da yake faruwa. To su ma yau an jefa musu, su ma Iran ɗin ta jefa musu missile. Me yake faruwa? Ko dai rikicewa gaba ɗaya ƙasar ta yi, ya zama na sojojin kawai ko daga ko ina kawai kowa yana yin abin da ya ga dama, ko ko a'a suna yin haka ne don suna ganin kamar in suka yi haka za a ce to lalle lalle a zo a dakata yaƙi. Wannan abin baya cutar da Amerika, baya cutar da Isra'ila. Ita Isra'ila ma haka take so. Haka take so ku jajjefa wa maƙotanku makamai, su ma su hasala, wataƙila su ma su ce za su mai da martani kamar yadda Qatar ta fara. To shikenan Isra'ila ta samu waɗanda za su taya ta yaƙi. Ina riba a nan? Babu ita. Babu ita.
Saboda haka tausayin da za ku ke samu daga 'yan ƙasashen nan cewa ana tausayawa, cewa ga wani babban azzalimi yana zaluntar, to shi ke yanzu ya tafi, tunda kuma kuna kan mai uwa da wabi a ƙasashensu. Ku ce kuna harban wasu abubuwa na maslahohin Amerika a gurin, duk wannan magana ce, saboda ba daga wannan gurin ake kawo muku hare-hare ba. Ba wani harbi da aka yi da ƙasar Saudiya ya tafi Iran, babu. Ba a yi amfani da air space ɗin Saudiya aka kai hari ba. Me yasa za a jefa wa Aramco makami? Me yasa za a jefa wa kamfanin man su makami? Kaga wani abu ne na tsokana a tunzuro su ma su ce bari to su ma su ɗau matakin kare kansu. Kuma dole ne su ɗau matakin kare kansu, ba za su zauna ta harbo musu abin nan ba. An harba airport, me ya alaƙar airport da maslahar Amerika? Duka wasu gine-gine da suke ƙasashen nan ba da kuɗin Amerika aka yi su ba, da kuɗin ƙasashen aka yi. In kuma kuka rusa kuka lalata, da kuɗin ƙasashen da za a sake yarawa. Amerika ko gezau ta zo da manya-manyan jirage, me ya hana ku jiragen ruwa? Me ya hana ku za ku sa ƙarfin ku akan jiragen ba, ko ku yi ta harba Isra'ila? Ai ta fi jin cewa an harba Isra'ila, ta fi jin haushi akan ku harba a wata ƙasar Larabawa. To amma wannan abu ne da daman su waɗanda suka fara yaƙin abin da suke so kenan, gurin ya hargitse, al'ummar ta rikice, shikenan Isra'ila kuma ta samu abin da take so. Nan gaba ya zanto Isra'ila ita kaɗai ce mai ƙarfi, sai abin da ta ga dama. Duk sauran ƙasashen musulmi an ya galgala su, an kacalcala su, an rugurguza su. Muna fatan Allah subhanahu wataala kai ba su wannan nasara. Ubangiji subhanahu wataala ya sanya dukkan wani abin da zai taso mana bata mana rai ya zama mana alkhairi nan gaba. Allah ya sanya ya zama mana alkhairi nan gaba, kamar yadda ya ce: "La tahsabuhu sharran lakum, bal huwa khairul lakum."
A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya kawo mana ƙarshen waɗannan fitintunu da suke ci gaba da addabar al'ummar musulman duniya baki ɗaya, har ma da ba mu zaman lafiya mai ɗorewa tsakaninmu. Masu kallo da sauraro, kada ku manta, idan wannan ne karon ku na farko zuwa wannan tasha mai albarka mai suna Rigasa TV News, ku yi ƙoƙari ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.